Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan zama ta biyu a inda muke karanta wannan littafi mai albarka, wato littafin Manhajul Yawmiyyun li Talibil Ilmi na babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammadu bin Salih Al-Usaimi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Malai ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muqaddimatul Mu'alliq. Kaga wancan wanda muka yi muqaddima ne na al-Mu'tani ko wanda ya kula da shine wane? Abu Aziz Munir Al-Jazairi. Yanzu kuma za mu je ta'aliki na wane? Muqaddima na mai ta'aliki wane kenan? Na Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin bin Al-Badr. Na kaga su duk wani abu da ya sa mutum ya samu lalaci yayi, bai bar wancan ba, shi ma sai dai nashi. Mun gano ko? To yanda muke zuwa muna karatu duka wurin malamai, duk wani abu da ka sani za ka yi a majalisin karatu na malam wani ka yi saboda kai ma ka samu lada. Yasa nake gaya mana, na taɓa ganin wata littafi 2019 a Saudiya. Wai sai kawai an ce wai fikira ta wani ya wani littafi ne kawai sai aka ce fikira ta wani, sai ya samu ce malam ya ba taɓa ganin shi, ai su haka suke a ai ko fikira wani shi ya ba da tunanin shi ne abu ga littafin, sai a ce to fikira na wani. Su suna ma irin haka. Su da haka malam duk wani abu la ta haƙi wannan min al-ma'rufi shay'a. Allah ka sa mu dace. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Ya tabbata ga Allah ubangijin ta kai, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ina mai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bashi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina mai shaida cewa lalle annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Sallallahu wa sallam alaihi, tsiran aminci da tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata a gare shi, wa ala alihi da alayansa wa ashabihi ajma'in, da sahabbansa gaba ɗaya. Allahumma, ya ce ya Allah, inna nas'aluka ilman nafi'an. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu wa amalan salihan, ya Allah ka ba mu aiki wanda yake nagari. Wa rizqan tayyiban, ya Allah ka azurta mu wato arziki wanda yake na halal. Allah ka azurta mu arziki na halal. Ko mun yawan shi ko mu ciyar ta hanyar Allah subhanahu wataala. Wa tawfiqan lima tuhibbu wa tarda. Kuma Allah muna roƙonka ka datar da mu ga duk abin da kake so kuma ka yarda da shi. Min sadidil aqwali, na daga zantutuka wanda suke na daidai, wa salihil amali, da kuma wato kyawawan wato ayyuka. Allah ka azurta mu su. Amma ba malai ce bayan haka, ma'asharal kiram, ya ku taron manya-manyan mutane masu karamci, wa ya ma'ashar tullabul ilm, ya ku taron ɗaliban ilimi. Haka wani wato ya san za a taro a irin wannan mai ko sai ya ce ga yana ya sauke bai ai aslu hadhihi risala muhadira ko muhadaratun alqaitu bil jami'ati al-islamiyya bil Madina. Yace asali yanda wato ya mana wannan wato muke suna gabatarwa ya fuskance mu ko haka yayi da yaje jami'atul islamiyya yayi wata muhadara a jami'atul islamiyya, haka ya ce ya ma'ashar kiram wa ya ma'ashar tullabul ilm, haka yi haka wato ya wato muke suna bayan yayi masa sallama haka ya fuskance su ya ce hani allakum hadhihi al-auda, ma dalla da ku a wannan dawowa. Kaga iko Allah, mu mun dawo ne ko bayan an tago an ga wancan sai kuma aka dawo kashi ne. Yace hani allakum hadhihi al-auda, kai ma dalla da ku da wannan dawowa. Wa hadhihi al-maji ila baladi ila hadha al-balad al-mubarak, da wannan madalla da dawo da wannan zuwa da kuka yi zuwa wannan gari mai albarka, balad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, garin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa hadha al-intihab, madalla da wannan haɗuwa da muka yi, at-tayyib, wanda yake mai daɗi mai kyau, annafi, wanda yake mai amfani. Lalle kai ka san a wannan haɗuwa da muka yi akwai amfani ko? Musamman gare ni, ni na fi amfani na sani. Saboda yau gani a gaban malamai na sun dan san mun wani abin nan, wai har sun tsaya sun yi kama na dan tsigigi da ni suna jin karatu na. Allah ya saka musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Yace wannan wato me yake da suna, na san da yawan su muna haɗuwa muna barin nan muna haɗuwa inda muke haɗuwa za su ce malam wuri kaza kai kuskure wuri kaza, sai ce insha Allah ko sai gyara ne. Wannan shine adalci. Mun gano nan ko?
Yace da wannan haɗuwa wanda yake mai daɗi, wanda yake mai amfanuwa da muka yi a Jami'atul Islamiyya. Wa as'alullaha jalla jalaluhu, kuma ina roƙon Allah mai girma da buwaya, an yamiddakum bi tawfiqihi wa auni, Allah ya wato ya datar da ku, ya raya ku, ku samu wato mai ke zuwa tawfiq, dacewa. Allah ya datar da ku. Ina roƙon Allah ya sa ku dace, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku auni, wato taimako. Wa an yarzuqakum ajma'ina, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku gaba ɗaya al-ilmin nafi, ya ba ku ilimi mai amfani. Amin ya Allah. Wal amal salih, da kuma wato aiki wanda yake wato nagari. Bimannihi wa karamihi, da wato a baiwan Allah subhanahu wa ta'ala da karamcin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa adatan wala siyama fi bidayatil am wa khasatan aidan al-mustajiddin fi talabi. Yace wato al'ada ne dama musamman a farkon wato shekara, musamman ga ɗalibai new student ko a jami'atul islamiyya, al-mustajiddin fi talab, ɗalibai wato me ke suna sababbin ɗalibai. Wato ya ce tada ne dama nasu a kowane shekara, farkon shekara sai an yi irin wannan ilhaki, sai an yi wannan wato me ke irin taro, an ɗan yi masu wato nasiha, an ɗan yi muhadara a jami'atul islamiyya. Kuma idan an zo wannan wuri ya ce kasiran ma yas'aluna anil manhaj, da yawa za ga ɗaliban ilimi suna yawan tambaya akan manhaj. In an zo ana wato muhadara sai ga sun ɗaga mu algawta wana, ina son da Allah a samu wani tsari wanda zan tambaye shi akan karatuna, wanda karatuna ba za ta samu wato tasgaro ba. Wal manhajiyya fi talabil ilmi, da tsari tsare-tsare wanda ya shafi wato neman ilimi. Wa fil ibada, har za ka suna tambayan malamai akan su sa musu wata wato manhaji, wani tsari da za su bi wurin yadda za su getta wato gyara ibadansu lokacin da suke wato karatu wato a jami'a. Fi hayati ɗalibin ilmi, su gaya musu tsarin da za su bi wurin rayuwa na ɗalibin ilimi umuman gaba ɗaya. Huwa su'alun kabirun, ya ce kaga irin wannan tambaya ne wanda yake mai girma babba, wa muhimmun lil gaya, wato yana da muhimmanci gaya. A tambaye ka, ɗalibi ya tambaye ka, yaya zan tsara yini na, shekara na, sati na, wata na, yadda zan samu wato yake za ilimi mai wanda ke mai alkhairi, yadda zan samu wato yake suna karatu, gayan karatu. Kaga ya ce wannan tambaya ne aka yi wanda yake wato mai girman gaske. Kun gano nan ko? Kai ka ce shi ma tambayan da aka yi ma wato Ibn Uthaymeen ɗalibi shi ya masa, kai ka ce shi ma a wannan muhadara an masa irin wannan tambaya. Yace wa qad waqaftu ala kitabatin, amma sai na tsayu akan wata littafi qayyima mai daraja. Mun gane ko? Wannan ta'aliki na sai na tsaya akan wannan littafi wanda take mai daraja, wata haririn wanda take mai reraya, littafi wanda ta tantance abubuwa masu kyau, nafe ta yi reraya akan waɗansu abubuwan da zai amfani wato ɗalibin ilimi masu amfani wasu masu yawa. Wanda wane ya yi ta littafin? Li Sheikh Ibn Uthaymeen, na babban malami Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Yace wannan littafi ita ce wannan gaba gare ku wanda nake masa taliki. A lokacin da salahu sa'ilin, wani mai tambaya ya tambaye shi, an yaktubu lahu manhajan, da ya sa masa, ya rubuta masa ko ya sa mashi wani wato manhaji, wani tsari wanda zai bita, yasiru alaihi fi hayatihi, wanda zai tafi a kansa cikin rayuwarsa, wanda za ta amfani ta. Kusan da yawa in kaga malami, kaga yadda malami ke abin shi, in mahaddacin alkur'ani ne, in ma malami wato muhaddis ne, ya san hadisi, sai kana son shi ko sai kana buƙatar irin wato ɗabi'a irin nasa. Za ka kana tambayi Allah wato da Allah, ina son ka taimake ni, wani hanya zan bi ne ni ma da Allah ni ma in samu ilimi mai albarka irin naka. Mun gano nan ko? Sai ce faka taba kitabatan, wa kenan? Wa rubuta? Ibn Usaymin. Yace sai ya rubuta ɗan littafi nafi'a jiddan, mai amfani ƙwarai. Na kifu jami'an alama katabu. Gashi ya ce mun tsayi gaba ɗaya, mun tsaya akan abin da wato duk zancen da za mu yi a nan a wannan littafin gaba ɗaya mun tsaya ne akan abin da Ibn Usaymin ya rubuta. Ya ce wa u'alliqu ala kalami, ni abin da nake kawai ina yin wato ta'aliki ne akan zantuttukan sa, ba abin da nake, duk abin da ku gani matanin gaba ɗaya littafin nasa ne, ni kawai ta'aliki nake, ban canza mashi komai ba. Mun gano nan ko? Yace wa u'alliqu ala kalamihi rahimahullahu bima tayassara, Kuma ina mai yin ta'aliki akan wato abin da ya rubuta akan zantuttukansa da abin da ya sawwaka. Wannan fa ɗalibin shi ne, shi ma ɗalibansa ne, kuma malamai ne wanda yake malamai na tauhidi. Wa as'alullah, ko ina roƙon Allah jalla jalaluhu mai girma da buwaya, an yanfa'ani, ya amfanar da ni, in ji wane shi wannan wato me yake suna Abu Abdurrazzaq, wa iyyakum, kuma Allah ya amfanar da ku, amin, bi hadhihi almanhajiyya, da wannan tsari da aka kawo mana na wato na ɗalibin ilimi, allati harraraha, wanda shi Ibn Uthaymeen ya tace ta, ya tantance, ya kawo ta, ga ta nan, ga ta tatacciya, babu wani gurbata a cikin ta. Wa katabaha, ya rubuta ta, nushan, a matsayin mene? Nasiha ga wane? Ɗalibin ilimi. Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce a Sheikh Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr. Ya ce ƙalar Allama Ibn Uthaymin rahimahullah min sa'id. To ga matanin. Ya ce al'allama babban malami Ibn Uthaymin ya ce ma wato wannan mai tambaya, dama an ce asalin littafin tambaya ne aka yi ma ne Ibn Uthaymin akan ya sanya mashi manhaji da ya tafi a kansa a cikin rayuwarsa. To ga amsan da ya ba shi. Bari ku ji amsan da Ibn Uthaymin ya ba wannan ɗalibi nasa. Ya ce faqad sa'altani barakallahu fik. Allahu akbar. Malam ka ji wani siga malam na karramawa tsakanin malami da wane? Faqad sa'altani barakallahu fik. Hakika ka tambaye ni, Allah ya ma albarka. Kai, ɗaliban ilimi ku koyi wannan malam. Kar ka ganin wai ɗaliban ka kawai bai, ɗaliban ka malam bai kai a wannan mako. Kai ta mai faɗa kawai kana ganin kawai shi kawai mai hidima ne kawai. A'a. Ka duba abin da Ibn Uthaymeen ya ce, babban malami ne. A bayan an ce mana fa dabbajatu yura'atu zalika al malamai marubuta na wannan duniya a yanzu sun mene, sun sallama mishi. Yace faqad sa'altani, haƙiƙa ka roƙe ni, ka tambaye ni, barakallahu fik, Allah ya ma albarka, an aba laka manhajan, da in sanya maka wani tsari, tasiru alaihi fi hayatika, wanda zaka tafi da shi, kai tafiya, kai ta tafiya a kansa, wato wannan tsari a cikin rayuwarka. Wa inni la as'alullaha ta'ala an yuwaffiqana jami'an. Allahu akbar. Kaji kuma ba bai ce a wannan abu malam mai sauƙi da Allah, kai da zaka zo kawai kai ta kaza, kai ta kaza, kai ta kaza. A da farko sai mene? Sai tawadu. Yace wa inni, lalle ni da as'alullaha ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, an yuwaffiqana jami'an, da ni da ku gaba ɗaya yau datar da mu akan wannan amsa da zan ba. Shi ma fihi huda, na da abin da yake a cikin sa akwai shiriya, wa rashad, da shiriya, wa sawab, da abin da ya shafi wato da Allah ya sa mu wato ya shiryatar da mu zuwa ga abin da yake as-sawab, wato dacewa ko wasada, da kuma daidai, abin da mu faɗi daidai. Wa an yaj'alana hudatan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu mu zamo shiryayyu, mu ta dina masu shiryatar da wasu, salihina, waɗanda suke nagargari, muslihina, masu gyatta al'amuran wasu. Fa aqulu, sai nake cewa, kaga amsan da zai fara, da yanzu ne zai fara magana ko yasa nake ga mana ai an maimaita ko wannan shi ne muka tsallako daga can muka dawo, saboda shi malam yana taliki ne, ya ɗauko wato yana sanya matanin, yana wato binta, yana yin wato me yake suna taliki. Abu na farko da ya faɗa masa, da ka san Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, shi ma malamin tauhidi ne, ya ce awwalan, abu na farko da zaka riƙe a matsayin kan ɗalibin ilimi shine ma Allah azza wa jalla, ka tsara alakan da ke tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Mun gano na ko? Abu na farko kenan. Sai shi mai ta'aliki yake ce qasama rahimahullahu ta'ala hadhihi al-manhajiyya. Kaga wato me yake da suna shi wato Ibn Uthaymeen ya qassama wannan manhaji, ya rarraba ta, allati yasiru alaiha almuslim, wanda shi musulmi zai tafi akan ta, wa talibul ilmi, talibin ilmi, fi ila aqsamin, zuwa ya karkasa sa kashi kashi, zuwa wato wasu kashi kashi. Bai ce a'a gashi a dunkule ya kawo su, ya ce a'a, abu na farko da zaka kula da shi shine ka gyara alakanka da Allah, ka san menene alakanka da Allah, ka gyara wannan alaka na ko. Yace al-qismul awwal ma Allah, kashi na farko shine wato a me yake so tsana alakan da ke tsakanin mutum da Allah a matsayin ka na ɗalibin ilimi. Qala, ya ce awwalan ma Allah azza wa jal, abu na farko shine ka gyara wato alakan ka tsakaninka da Allah madaukakin sarki.
Kuma a ƙarƙashin wannan ya kawo waɗansu abubuwa wanda idan ka bi su kai ɗaya, biyu, uku, kila har zuwa huɗu, waɗanda su ne ɗalibin ilimi zai kiyaye. Ka kiyaye wannan da kyau a matsayin ka ɗalibin ilimi. Yace na farko, ihris ala an takuna da'iman ma Allah azza wa jalla. Malam, ɗalibin ilimi wajibi ne ya lalle ka kiyaye, ka yi kwaɗayi, ka kwaɗaitu akan kasancewanka tutur da'iman kana tare da Allah Maɗaukakin sarki. Mustahdira azamatuhu, kana mai wato halarto da girman Allah kullum, kana tare kai Allah mai girma ne, shi ye kaza, shi ye kaza, shi ye kaza. Mutafakkiran, kana mai tunani tuntuntuni fi ayatihi, da cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki alkauniya na halitta. Mun gano na ku? Mithla khalqi samawati wal ard, kwatankwacin wato halittar sammai da ƙasai. Kai ka san akwai wanda ya sama ne ko ba akwai? Ka duba ta bigairi amadin ko ba akwai abin da ya tare ta? Amma yanzu wannan masallacin da za a cire nan a cire nan, me kake na dai nan za su faru ko? A cire nan a cire nan, me zai faru da rubin nan? Sai ƙasa. To amma ka duba son malam, kaga wani matokari? To wannan ya kamata ɗalibin ilimi ka riƙa wato kallon abin da Allah subhanahu wataala ya zuba na wato me yake sa halitta a bayan ƙasa. Wannan zai sa ka riƙa jin tsoron Allah, kasancewa tabbas Allah ya cancanci a bauta masa, kuma ya cancanci idan ya ce a yi a yi, ya cancanci in ya ce a bari a mene a bari. Ka riƙa duba zuwa gaba. Wa ma auda'a fihi ma, da duk abin da Allah ya ajiye a cikin sammai da ƙasai ɗin. Kana ɗaukan sama na farko, a ɗauke ta a shige ta ita sama na biyu za ta shige, na biyu a kai ta na uku za ta shige, na uku ta shiga na huɗu, har zuwa a tattara su duka a shiga da su ta bakwai za su shige ciki. A ɗauke su gaba ɗaya a shigar da su cikin menene a mega kursi za su shige. A ɗauke su gaba ɗaya har da kursi a san su akan mene al'arshi za su shige. Kai, wannan wani irin Allah ne. Allah nan ne wanda ya halicci sammai da ƙasai shi ne. Dole mu riƙa tunani a cikin wannan, mu riƙa tuntuntuni a ciki wato halittar sammai da ƙasai da wato girma na Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin kan ɗalibin ilimi. Wa bahiri qudratihi, kana wato tunani a cikin wato nake cikakken kudura na Allah, wa azimi rahmatihi, da girma na rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, wa minnatihi, da baiwarsa. Kai ka san wallahi wato Allah ya mana baiwa. Gashi ba duk a nan gurin ɗaya ɗaya ne, kila ɗaya ɗaya ne makafi a nan. Duk gashi muna kallon littafi, amma da ka fito da za ga makafi wani ba ya ido. Wannan ba minna ba ne daga Allah? Ya kamata mu gode wa Allah da wannan. Yace wa ayatin shar'iyya allati ba'atha biha rusulahu, hawa yau kuma ya kamata karkayin dubi da ayoyin Allah na shari'a wanda wato allati ba'atha biha rusulahu, wato wanda shi Allah subhanahu wataala ya aiko manzanninsa da su, wala siyama khatimuhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, musamman ma irin ayoyi da hadisai, wato saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko wato shi cikamakin annabawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ka riƙa kulawa da waɗannan janibi. Yace fi hadhihi nuqta, kaga a wannan gaba al'ula na farko, wata gaba kenan, ma Allah azza wa jalla, da talibal ilmi an yu'ni bi hadha janib. Ibn Uthaymeen ya kira ni wannan ɗalibin ilimi ya kula da wannan ɓangare. Ka kula da ɓangaren Allah. Ya za ka kula da ɓangaren Allah? Allah ya ce yi, na yi, bari, na mene, na bari. Wa huwa janibun yughfalu anhu, kuma wani janibi ne, wani ɓangare da yawa akan rafkana, akan bashi. Sai ga ɗalibin ilimi ma shi ya dage kawai ilimi kullum, ɗauki littafi, cikin littafi ya bi na hanya, amma an kira sallah bai je ya sallah ba, ya haɗu mu littafai kawai ya tafi. Waye ce ai sallah? Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, sai ka bar littafin nan da ka ji kiran sallah, hayya ala salah, hayya ala falah, shi kawai. Mun gano ko? Yace dewa an wato an rafkar barin wannan, an gafala bari. At-tafakkuru fi malakutillahi, wato ya ce wato janibi, ya ce huwa janibin yughfalu anhu, shi janibi ne wanda an gafala barin shi, an rabkana wannan janibi, an manta da shi. Kuma shine tafakkur fi malakutillahi, shine abin da ya shafi wato tafakkuri, tunani cikin wato halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, irin sama, ƙasa. Mun gano nan ko? Ka duba wai fa, sai ka ɗauki dutse sai ka duba a ruwa sai ya shige, amma sai ga wai mene jirgin ruwa malam tana tafiya ko bata nutse ba. To ya kamata ka riƙa tuntuntuni ce. Wanzur ila hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka riƙa duba zuwa ga shirye manzon Allah ta da mutu Allah sauka gare shi, inda ma yastaqizu min akhiril layli, inda yake tashi a ƙarshen dare ko Manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya faɗa ko ya ayyuhan nabiyyu qum al-layla illa nisfahu aw inqus minhu aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana. Wata yakan tashi farkon dare, wata ne tashi tsakiyar dare, wata ne tashi ƙarshen dare. To amma ya fi tashi ƙarshen dare. Mun gano ko? Yace ka duba shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi kai koyi shi a matsayin kan ɗalibin ilimi. Inda manzon Allah ke tashi a ƙarshen dare, wa fi jawfi yakan tashi ma a tsakiyar dare. Fa yabda'u bi qira'ati al-ayati min khawatim suratul Ali Imran. Manzo Allah yana tashi sai fara kan to ina ayoyi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ko rabbana innaka man tudkhilin nar ne faqad akhzayta wa ma lil zalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Suka bi shari ko fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw har zuwa ƙarshe ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihuna. Manzo Allah yakan karanta waɗannan ayoyi ne ya ce guda nawa? Guda 10. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle yana daga cikin halittun sammai da ƙasai da sabawan dare da rana. Yanzu ba ga rana ba, an jima sai ga kawai ba a sani ba, kawai sai ga duhu ya zo, sai kori ne, sai kori rana. Wannan sassaɓawan da ke tsakanin dare da rana, ana yini sai ga rana, wato me yake sa yini sai ga dare ya zo, daga dare kawai sai ga safe ya wannan yayi. To wannan lalle ka sani a matsayin kan ɗalibin ilimi, lalle da ayatin li ulil albabi akwai abin lura musamman ga masu hankali. Su waye waɗannan masu hankali? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne bayan Allah wanda suke ambaton Allah a zaune, suna ambaton Allah a zaune, a tsaye, a zaune, kai a sasannin su ma ba za su iya ba, duka a kwance ma za ka suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za ka duka suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ba haka wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, za ka suna tafakkuri, suna tuntuntuni, suna ganin girma, wato suna tunani a cikin wato a halittun sammai da ƙasai, har suna cewa rabbana ya Ubangiji, kai ma khalaqta hadha batilan, kai ai ya Ubangiji baka halicci wannan kawai haka nan ba, ba a halicci wannan kawai wato kawai a banza ba, lalle an halicci sammai da ƙasai, akwai wato da yake da suna dalilin da yasa aka halicce su. Mun gane ko? Saboda mutane su yi imani da Allah, mutane su yi wato me yake da suna su gane kudura da irada da girma na Allah subhanahu wataala. Yace subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, faqina azaban nar, ya Allah ka kiyaye mu azaban wuta. Yace hadhihi da'awatu litafakkuri kullu layla, wannan addu'a ne wato da manzo Allah kan yi a kowace wato me yake suna dare, saboda tunani wato tuntuntuni cikin abin da ya shafi wato da kudura na da irada na Allah subhanahu wataala. Wa hadha tafakkur, kaga wannan irin tunani yusgilul qalba, yana shagaltar da zuciya bi azaimil umuri. Yana in kana irin wannan tunani akan Allah shi ya kaza, Allah shi ya kaza, yana shagaltar da zuciya akan wato manya-manyan al'amuran Allah, manya-manyan al'amura da halittun da Allah ya yi. Yau yanzu ba waɗansu suna asibiti ba, amma ba ga ma'ana ba, ashe ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wataala. Wa nafiha, da abubuwa wanda suke masu amfani. Mun gano ko? Yana wato yana shagaltar da zuciya ta sa ta koma tana wato tunanin waɗansu manya-manyan al'amura da Allah subhanahu wataala ya halitta, kuma yana wato amfanar da zuciya ta amfana anil waswas, ta bar waswasi allati tamtali'u bihal qulubu fil ghalib, wanda waswasi yakan cika wato zukata mafi yawan lokaci. In kana wannan tunanin zaka yi tunanin cewa zaka yi kuɗi? Wai yanzu wani wai wani sara aka samu, wai wallahi malam, wai mun kosa fai ya fashe, wai fai ya kusa fashewa. An ban labarin ma wani ya taya gida a Dubai, fai yana fashewa wallahi zai siya. Ni wallahi har yanzu ban san me fai ɗin nan ba. Allah akwai wanda ya sani a nan? Wani abu ka wannan na?
Crypto cryptocurrency ne.
Okay, crypto ne?
Eh, eh,
To cryptocurrency ne? To wannan cryptocurrency to yaushe zai fashe ne ba gani ba.
da fasa mutane kafin ta fashe.
Wai mutane suna nan amma sun ma taya gida a Dubai kawai. Shi fai na fashewa zai kara ga wata. Ai wannan ai kaga.
Alga mana In ka ce Dubai an gunmu an taya.
An taya ko? Allahu akbar. To kaga in kana tuntunci kana tunani cikin wato halittun Allah, ai zai wato zai kawar da kai bari irin wannan tunani din. Wannan waswasi ma kun gane ko? An tashi da kaga wata kai mutane muna makaranta a Sokoto, muna tafiya 2003, muna aji uku masu dan Fodiyo, muna tafiya kawai sai wata yarinya ta wuce da katuwan mota, ɗan ƙaramin yarinya, wata dogon mota mala irin Camry nan wannan. Wallahi muna tare da kawai malam kawai sai zama kawai. Wallahi zama ya ce kai gaskiya malam mun zo rako duniya, ce kai ka zo rako. Wallahi na ce kai ne ka zo rako, mu ba mu zo rako a duniya. To Allah ya sa mu dace. Ya ce to lakin sai dai idan shagala al-insan, abin da ake so shine idan mutum ya shagaltu, ya wato kalbuhu zuciyarsa ta shagaltu bi tafakkuri fi hadhihi al-makhluqat, ta tunani akan waɗannan halittu na Allah subhanahu wataala. Sai ka zo kana haƙa rijiya sai ga wasu ƙwari, ka haƙa rijiya can ciki sai ga ƙwari a ciki. Ka tunani a ciki waye wannan Allah subhanahu wataala zai sa ka riƙa jin tsoron Allah. Idan kana waɗannan tunani addala ala azamati man khalaqa, wanda suke shiryatawa suke nuni akan girman wanda ya halicci, wato ya halicce ta, wa kamali man abda'aha, da cika na kamala wanda ya shi wanda ya kagi wani ya kagi halittanta, halittar ne waɗannan samai da ƙasai. Wa qudrata man awjadaha, wannan zai kuma dala zai nuna maka yana nuni zuwa ga kudura da irada, wato iko na shi dai wanda ya samar da su. In kana waɗannan tunanin abin da zai nuna maka kenan. Yace fa hiya dalatun ala alal khaliqi, wannan zai yana shiryatarwa akan cewa lalle a wato akan al khaliq ce cewa wato akwai Allah subhanahu wataala. Wannan zai nuna maka cewa lalle Allah yana nan, Allah shine mahalicci, ba kamar wanda su wani mutane suke cewa ai ba Allah ba ko. Idan kana tuntunni cikin waɗannan abin zai nuna maka cewa lalle akwai Allah, sai nuna maka cewa lalle akwai Allah. Wasu ka ce ai za'amal ladina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'una bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Wadansu su ma kafirai sun taba kan cewa akwai wannan ba duniya kuma ko kowa zai mutu ne, an mutu kawai sai kuma sai kawai sai da ba sai a tashi a wani gari kawai, sai kowa ya gan shi kawai a wani gari kawai, sai a cigaba da wani rayuwa kawai, so sai da kawai za a tashi kiyama ba. Ƙarya ne. To duk in kana tuntuntuni wannan zai nuna maka cewa Allah shi ya kage halittar su, zai nuna maka kudura na kuma cewa Allah shi ya samar da waɗannan halittu nasa. Yace kama qala al-qa'id, kamar yadda mai faɗi ya faɗa, wa fi kulli shay'in lahu aya, ko ga can ya saukar da nan ba a sha'iri ko ya ce wa ajaba wa ajaban kayfa yusal ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahid wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid wallahu ko fi kulli taharikatin wa taskinatin abadan shahidu ko wallahi duka wato walillahi ne, wallahi ne ko wallahu shahidu ne, walillahi to walillahi ya ce me yake suna fa wa ajaban, kai abun mamaki, wannan abun mamaki ne, wai me yasa ake saban Allah, me yasa mutane suke saban Allah, am kai fa jahadul jahil, wai me yasa ma wai me musu ke musu ma, bayan gashi wa fi kulli shay'in lahu aya, a duk abin da ka gani a duniya akwai aya, alama ne cewa lalle Allah shi ya halicce shi, baicin Allah wannan abin zai bice. Mun gano ko? Wannan ayan ta dullu wanda take shiryatarwa take nuni ala annahu cewa Allah fa wahidun shi kadai ne. Yace walillahi fi kulli taharikati, lalle Allah subhanahu wataala a cikin kowane motsi naka, wa taskinatin, ko wani ko zama da kai kai shiru natsuwa, ko kai motsi ko ka zauna kai shiru, abadan har abada Allah shahidun yana nan ya sani. Ba an ce ma yalfizu min qawlin ba illa ladayhi. Ka tsaya ka gani mana, ka sa hannu a cikin nan ka zagi wani, a cikin ajiyun ka zagi wani, ka gane ko? Ko kai a zuciya kawai ka ce wani kaza ka zagi wani gari, Allah ya sani mu sani. Mun gano ko? To Allah shahid. Ai tsakanin shi da Allah shine qala rahimahullah Ibn Usaymin, Allah ya ji kansa rahama, yake cewa an yakuna qalbuka mamlu'an bi mahabbatillahi ta'ala, wato ya kasance zuciyanka, wato na farko mun yi magana akan cewa mutum ya riƙa tuntuntuni ko tunani cikin makhluqatin lahi ko abubuwan da Allah ya halitta kamar sama da ƙasa, yayi dare yayi rana, mun gane ko, yayi sammai bakwai yayi ƙasai bakwai.
Mun gano nan ko? Ya ba mu, ya wato ya halicce mu muna tafiya, mu bacci, mu tashi, gaba ɗaya waɗannan abubuwa ya fata mutum wato ya riƙa tunawa wato da girman Allah a cikin su, ko ya sa wato ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Shi ya ce abu na biyu bayan ka gani shine sai ka so Allah subhanahu wataala, ka sa son Allah a cikin zuciyarka. Ya ce lima ya gazuka, ka so Allah musamman saboda abin da ya ciyar da kai bihi minan ni'ami, da shi wato daga ni'imansa. Allah ya maka ni'ima, ni'imomi kala-kala, ya baka ji, ya baka ido kana gani, za ka yi bacci ka tashi, har ma ka iya zurawa a buji. In gano ko? Ni'imomi ne. Ka duba idan nan, wallahi in aka ce siya za ka yi, wallahi ba ka siya. Mutum nawa suke asibiti idan su ya maka ci? Lafiya Allah ya bamu. To ka tuna ka so Allah saboda irin wannan ni'ima da ya maka. Wa yarfa anka minan niqam, kuma ka so Allah saboda irin baiwa da ya maka, yana tunkuɗe waɗansu wato anniqam, waɗansu mugayen ababuwa barin. Wala siyama ni'matal islam, musamman ma ni'ima na musulunci. Da yanzu ba mutum ba musulmi ba, abin sai maka mamaki, da safe kawai za su tashi ko mutum ya mutsi da mutum ko ba ne sallah ba. Ashe wato mu gode ma Allah subhanahu wataala da yi mu a matsayin wani mene na musulmi, wal istiqamati alaihi, da tsayuwa akan wato wannan musulunci, hatta da tsayuwa akan shi, akan son Allah kenan, hatta ya kuna habba shay'in ilai, har ya zama shine mafi soyun abu a gare ka. Ba abin da kake so Allah. Ina za ka san Allah? Ina ka so son Allah? Wa ka so a duniya? Allah ne fi so. Daga Allah sai wani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama in an ce Allah kawai shikenan. Da yawa son Allah yana sa mutane su riƙa mai zartar da al'amuran da ya umarce. Idan kuma kana ganin girman Allah, idan aka ce Allah ya ce kai ai kaza, ba za mu yi shi. Yace fa hadha amrun azim, kaga son Allah wani al'amari ne mai girman gaske. Yanbaghi ala talibil ilmi wal muslimi umuman an yu'ni bihi. Ya kamata ga ɗalibin ilimi da musulmi gaba ɗaya, dukkan su umumi, ya kamata su kula da wannan son Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wa an ya'muru qalbahu bi mahabbatillahi, ɗalibin ilimi ya raya zuciyarsa, ya sa ma zuciya ne kimsa mata son Allah subhanahu wa ta'ala, ya raya ta kullum ta yi tana son Allah. Idan kana son Allah shikenan, ana ce Allah ya ce ai kaza, ba ma za ka ma jayayya. Yace wa sammata umura tu'nika ala imarata qalbika bi hadhihi al-mahabba. Yace ga waɗansu abubuwa za a karanto maka. Wa sammata umura, ga waɗansu al'amura, tu'nika, wanda za su taimake ka wurin wato sa ma zuciyarka ka raya ta akan wato san Allah subhanahu wataala. Ashar rahimahullahu, wanda shi malam Ibn Usaimin yayi nuni zuwa waɗansu abubuwa wanda in ka bi su za su taimaka maka wurin san Allah. Yace ashara ila shay'in minha, wanda ya nuni da wani abu daga cikin sa. Yace na farko ya ce ai ya faɗa ko, ya ce lima ya gazuka bihi min an-ni'am, na daga abin da Allah ke ciye da kai, min al-gaza ko na daga ni'imomin Allah. Kai ka san ba ƙarfin ka ba ne wannan ni'ima ne ka ganka dirke yake. Mun gano nan ko? Kana ba ko dan ƙarami, amma ka ga ka da wato me yake suna, me yake suna, ga ka ƙarami, Allah kuma ya baka dukiya. Sai ga wani gashi girma, ga girman jiki, ga kowai, amma ba mene ba, komai, ba dukiya. Ashe wannan ni'ima ne. Kana zaune malam, abinci bai kare ba, Allah ya kawo a gidanka malam, kana cin hadda makaroni ga taliya ko wani. A wannan lokacin wallahi tallahi ko garin rogo bai da shi. Ai abun mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan wato ni'ima da yi mana. Mun gano nan ko? Duk wani ni'ima da Allah da ya baka, dole ka yi gode mashi, kuma ka gane cewa lalle Allah shine mahaliccin samai da ƙasa. Allah ya sa mu dace. Yace unzur ni'amallahi alayk almutawaliya, ka duba waɗannan ni'imomin Allah a gare ka wanda suke ɗaya bayan ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, wa ala'ihil mutataliya, ga kuma ni'imomin nan duk dai wanda suke a jere. Mun gano na ko? A wannan shekarar sai Allah ya maka dubu na arziki, ka samu haihuwa, ka sai mota, ka je aikin haji, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wani ba ni'imomi ba ne? Wallahi ba ƙarfin ka ba ne. Kakkai tunanin cewa kila kwalin ka ne, kai dakta ne ko kai Farfesa ne shi ya kawo maka ba shi ba ne. Akwai wanda ya kai daktan, ya kai farfesan, kuma akwai a gidan shi akwai wanda yake bai da wannan kwali, amma shi ke wato me yake sa in yana da wani buƙata yana taimaka mishi. Allah ya kawo ya bashi dukiya ta hanya ta sana'a, ta hanya ta kasuwanci. Mun gano na ko? Duk ka sa wannan wato ka riƙa tunawa da wannan ni'imomi na Allah subhanahu wataala. Wa atayahu, kana tuna wato kyauta na Allah almutanawwi'a, nau'o'i kala kala kyauta na Allah. Fi sihhatika, a lafiyanka, wa fi afatika. Bambancin siha da afiya, wannan siha na jiki ne, lafiyar da Allah ya baka, kai tashi kai sallah, har kana gudu, har ka je gona. Afiya kuma na abin da ya shafi hankalinka da kwakwalwanka, za ka iya tunani mai kyau. Mun gane ko? Zuciyanka ta tunano, ta hararo abubuwa wanda su za su amfani ta, duk ma lafiya ne. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya. Manzo Allah yana wannan addu'a. Wa fi malika, Allah subhanahu wa ta'ala yayi maka albarka, yayi maka ni'ima a cikin dukiyanka. Wa fi maskanika, a gidanka, gidajen mu kala kala. Wani gidan turbaya yake, gidan ƙasa, wani gidan bulo, wani gidan sama, wani gidan ƙasa. Wani in ka je gidan shi duk tiles ne, wani gidan shi duk ƙasa ne. Mun gano na ko? Wa fi maskan, mazaunin kenan. Wa fi malbasika, har wurin wato abin wato me yake suna tufa wanda Allah ke ba mu. A cikin mu nan yanzu muna zaune a nan wurin, akwai wanda tufan jikin shi ya kai 50,000, wani tufan jikin shi ya kai 30,000, wani 10,000, wani 20,000, wani tufan jikin shi bai wuce ₦1,000 ba, wani ma kila 500. Mun gane ko? Duk wannan ni'ima ne nawa ne? Na Allah subhanahu wataala. Wa ta'amuka, da abincinka, wa sharabuka, da sha'i da abin shanka, duk Allah ya maka ni'ima a cikin su kala kala. Yanzu mun kaga dama ba sai ka je ka biya kuɗin famfo ba, ka zuwa ka kasa ruwa zai fito shi kenan. Da ka kasa ruwa zai fito, wannan ba ni'ima ba ne? Mun gane na ko? Ka ga dama ma gaba ɗaya baka da abinci, malam, je ka ɗauki tafasa ka dafa ka ci. In mutum ya hana ka abinci, sai in je in dafa tafasa a bina. Tafasa ba ta kuma je yanzu ne tafasan ma ta fara nisa. Dafa tafasa a bina, kila ina da ₦20 na kulkuli, in je in siyo, ko ₦100 na kulkuli. Babu abinci a gidana, sai ka je ka samu na Allah, ba zai hana? Duka a cikin abincinka akwai ni'imar da Allah ya maka, abin shanka akwai ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. Ba wanda duka ɗanka ma ba ni'ima ba ne? Wani ya samu ɗan mana. Akwai mutane da yawa, wallahi tallahi, ba su samu ɗa ba har yanzu, shekara da shekaru suna neman ɗa, Allah bai ba su ɗa ba. Kaga ashe ni'ima ne Allah subhanahu wataala ya ce gairi zalik, da wanda ba wannan ba, duk ni'imomi ne na Allah subhanahu wataala. Kaga fa tafakkur fi hadhihi ni'am, kaga yin tunani da gode ma Allah akan wato tunani akan wannan ni'imomi na Allah, wa hadhihi minan, da waɗannan baiwa da Allah subhanahu wataala yake ma ɗan adam, allati tafaddala Allah subhanahu wataala alayk biha, wanda Allah subhanahu wataala yayi ma falala da ita, fifita ka akan waɗansu, bai ba waɗansu ba ya baka. Aidan ya ce aidan kuma daf'un niqam, ka za ka gode ma Allah, dole ka so Allah a ƙarƙashin wato tunkuɗe cututtuka, tunkuɗe wato waɗansu mugayen abubuwa, waɗansu munanan abubuwa da baicin Allah da sun same ka. Mun gane ko? Waɗansu abubuwa akan hukunta za su same ka, amma saboda addu'anka, addu'a kawai da kake yi, sai ka ga ne sai Allah subhanahu wataala sai kautar da su kawai, ko kuma sai sun zo, sai zo cikin mene, sai zo cikin sauƙi saboda addu'a da kake yi. To tunkuɗe waɗannan miyagun abubuwa, wa shuru da sharurruka, wal afat, da cututtuka, duka Allah yana tunkuɗe ya barin ka. To ka so Allah saboda wannan. Wallahi tallahi. Yace da wannan tuqbilu, in ka duba wannan, tuqbilu bi qalbika ala Allah mahabbatan, wannan zai sa zuciyanka ta karɓi mahabba, soyayya, wa imaratan lil qalbi bi mahabbatihi subhanahu wa ta'ala, kuma zai sa ta wato ta zama ma wato ka raya ta ita zuciyar nan naka akan wato soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kana tuna cewa Allah ya yi maka kaza, wannan minna da yake sa wannan wato kyauta ne na Allah a cikin dukiyanka, kyauta ne na Allah a cikin ƴaƴanka, bai ba kowa ba. Mu duba Annabi Zakariya mana, an ce ya kai shekara wurin 70 fa. Sannan Allah subhanahu wataala kawai shi abin da ya gani, kawai abin da ya faru da Maryam ko kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Da ya shiga ya je kai mata abinci, sai ga abinci daga ina? Da ya je zai bata abinci, ita mahaifin da dama ta ce Haife ta kawai gashi ta bar ma Allah ne. Tana haihuwa sai ta ga mace, ta ce Allah kuma ai mace ba kamar namiji ba. Ta je ta kai ta cikin masallaci, ta ba da ita, ana kula da ita. In ya zai kawo mata abinci, sai ga already an kawo mata abinci, nama da sauransu. Ha, ya ce ya Maryamu anna laki hada, wannan abincin daga ina yake? Qala, sai ta ce huwa min indillah. Daga Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ah, Annabi Zakariya sai tsaya ya tunani. Kawai hunalika da Zakariya ba ai sai ta kwashe kafa ko. Allah ya kawo abinci daga sama. Na zo in kawo ga Allah ya kawo. To wallahi Allah da ya haka ni ma sai ya bani. Insha Allah ni ma bari in tabbata ni ma ta ta ai sai tabbata ne. Kawai hunalika da Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba ko sai ce innaka sami'u ya Allah ina neman ka bani zuriya tayyiba, ai Allah kai ne menene kai wato mai karɓar du'a addu'a ne. Shikenan kawai Allah sai ya ce za a baka kawai. Ya ka duba ya roƙa sai aka ce to fa na dabbu malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka Yahya, amma sa mai suna tun kafin ma a haife shi. Ka fa roƙa me ya ce daga ba? Qala anna qala bi anna yakunu li menene? Eh, gulamun ne ko waladun? Eh, a ina ma da gulamun ya ce ko waladun? Eh, walam menene? A'a, ba walam yamsasi ba ne. Wa qad balagani al-kibar wa imra'ati. Kaga ba shi ya dawo bai ce Allah wa an ce to an baka ga masu wannan ta. Kai Allah ya yin haihu bayan gashi ne yake da suna na tsoho ga mata na ita ba kare ya ba ta haihuwa. Sai ji daɗi to Allah ka samu aya. Qala rabbi la'alli ka samu aya. Sai Allah ya ce ala ayatuka Allah tukallima nasa thalatha layalin a salasata ayyamin illa ramza. Ba za ka ba ka yi magana ba, za a kulle bakin ka ba ko kai magana ba ka yi, sai dai ka tsaro ne kawai. Ko abin da ya faru kenan. Kaga wannan ni'ima ne. Na kawo mana wannan ne ba don koyi ba saboda in nuna mana cewa ni'imar Allah na haihuwa. Yanzu har ma muna banzata da haihuwa, muna ganin ba ma son haihuwa, to akwai waɗanda ba su da shi. Mun gano nan ko? Kuma Allah ya ce za mu baka shi kuma zai zama annabi ko ya zama annabi. Wannan na kawo shi ne kawai ala sabilin misali. Misali ne na cewa mu so Allah, mu bauta wa Allah, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wato baiwa da ya mana akan mene, akan haihuwa. Mun gano nan ko? Allah ya sa mu dace. Yake cewa wa a'zamu ni'am allati indama tatafakkara fi minnati Allah alayka biha yazdadu qalbuka hubban. Yace barka ji mafi girman ni'ima wanda idan ka tuna ta cikin ni'imomi da cikin wato bai wanda Allah ya maka zaka ƙara san Allah, shine wato ni'matul islam. Ni'matul islam na da cikin manyan manyan ni'ima wanda da ka tuna Allah ya yi ka musulmi ya fata gode Allah, so Allah da wannan. Yanzu kana can kana nan ka ta emoji nan baka nan baka nan. Mun gano ko? Wa tauhid, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maka tauhidi. Ka gode ma Allah da wannan ya sa ka kana tsoron Allah, kai mutum ne mai imani, ga musulunci, ga tauhidi, ga imani, duk Allah ya tara maka, ya tara a gare ka. Wannan ashe ni'ima ne, ya kamata ka gode ma Allah. Shine wanda zai sa ka gode ma Allah kullum ka tuna da wannan, ya kamata ka gode ma Allah, ka so Allah da shi. Yace ga mashi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun ko a cikin na bai fata bayyana ko an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum. Yace wa alamu anna fikum law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'antum, ko ba ka ne? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Shi Allah na son mu da ne habbaba, Allah na son mu da imani. Habbaba ilaykum ya sa mun ya sa soyayyen imani a cikin mu. Wannan abu ya kamata mu so Allah da shi kawai. Ana ci Allah za ku an tashi kawai. Habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, ya zayyana shi ƙawata imani, muka ji ba abin da muke so kamar imani kan musulunci. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuka kyamaci abin da ya shafi kafirci da fasikanci da mene al-isyan. An ce kaza sai cewa wannan bai da kyau, da an ce kaza sai cewa wannan na kyau. Me yasa? Allah ne yasa ka ji kana son imani, ko shi ya kimsa maka ka ji kana kyaman abin da ya shafi wato kafirci.
Kaga irin wannan mutane ce ulaika humur rashidun, waɗanda suke suna cike da imani, Allah ya ƙawata zuciyarsu da imani kuma sun kyamaci kafirci da sako da fasikanci. Yace irin waɗannan mutane humur rashidun, su ne shiryayyu. Allah ya sa mu cikin su. Fadlan min Allah wa ni'ma, wannan falala ne kawai daga Allah kuma da wato ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala, a ce ka shiryu a bayan ƙasa, Allah ya shirya da kai ya samu a tauhidi da imani. Wallahu alimun Hakim. Lalle Allah madaukakin sarki masani ne kuma mai hikima ne. A nan kaga akwai dan kuskure da aka samu ko aka ce sautul ahzabi, na duba kaga sautul hujurat ne ko kaga wurin masu bugawa su aka yi kuskure. Kusan me yake da suna, na ga mana da muke tattauna tun jiya, akwai yanzu abu wani abu da ake ji ko a waya yanzu, mai sunan shi voice to text. Eh, shi ne ake shi yanzu kawai. Yanzu yadda muke karatu nan kawai na buɗe shi kawai yanzu kawai zai ta rubuta ma abin da karanta. Mafi yawanci za a ga a rubutu yanzu za a ga ana ɗan samun waɗansu ɗan abin nan na rubutu haka. Da kaga sai an zauna, yanzu ba ma wani wahalar zama sai an kai ta rubutu haka. Yanzu kawai wannan magana da karatu za ka yi muhadara kawai, da na je wannan wurin kawai na danna shi kenan kawai. Na ce mashi ne duk abin da ya ji a bakina ya rubuta min shi da larabci, shi kenan kawai. Yanzu an sauke mana komai ma da wannan kwamfutar ta kawo wa, amma sharrin ta yana da yawa shi. Na daga ciki kaga ya mana mistake, ai an yi mistake wurin abu ko ba kawai. Allah subhanahu wa ta'ala suratul azabi, suratul hujurat da Allah ya gyara ba azabi. Yace al'amru thalith, abu na uku wanda yake wato da yake wanda ɗalibin ilimi zai gyara tsakanin wanda yake tsakanin shi da Allah shine qala rahimahullahu Ibnu Usaymin, Allah ya mashi rahama, ya ce an yakuna qalbuka mamlu'an bi ta'zimillah. Kaga wancan mahabbatin ko son Allah, bayan ka so Allah, ya ce sannan kuma zuciyanka ta kasance ta cika da girmama Allah da ganin girman Allah. Son Allah zai sa ka ka bi awamirihi ko duk abin da aka ce Allah ya ce ka yi. Girman Allah da kake gani fa zai sa ka shi kuma kai mene in Allah ya ce kai ayi ka ƙi wannan abu. Hatta takuna fi nafsika azama shay, har wannan wato girman Allah din ya kasance shi ne mafi girman abu a zuciyarka, a wato a cikin zuciyarka. Wa bi sima'i mahabbatillahi ta'ala wa ta'zimi, kaga idan ka hada waɗannan awa, in aka hada waɗannan abubuwa guda biyu, mahabbatallah, san Allah subhanahu wataala, wa ta'zimihi, da girman Allah, girmama Allah subhanahu wataala, suka haɗu fi qalbika, a cikin zuciyarka matsayin ka ɗalibin ilimi, tastaqimu ala ta'ati, sai ka tafi kawai ka miƙe, sai ka zama kawai ka saki kawai ka miƙe duk al'amuran da kake ka tafi akan da'a Allah subhanahu wataala. In har kana son Allah kuma kana wato ganin girman Allah subhanahu wataala, qa'iman zaka tsaye ma amara bihi, da duk abin da Allah subhanahu wataala yayi umarni da shi, li mahabbatika iyyahu, saboda son da kake ma Allah subhanahu wataala, da ya ce ayi zaka yi. Tarikan limana hannun kuma za ka zance kana bari duk abin da Allah ya ce a bari, li ta'zimika lahu, domin mene? Girmama Allah ne kake yi. Yace fa tahris ala imarati qalbika bil mahabba wa bil mahabba lillah wa ta'zim lahu jalla fi ula. To ya kamata kai kwadayi, ka kwadaitu ya kai dalibin ilimi akan sanya ma zuciyarka karaya ta akan son Allah da girma da ganin girman Allah wanda ya girmama kuma ya ɗaukaka, ya girmama a cikin ɗaukakarsa. Wa ta'zimu, kaga girmama Allah da ganin girman Allah a matsayin kan ɗalibin ilimi, yu'nika, zai taimake ka, yu'nika alaihi nazaru fil ayati dalla ala azamatillahi, zai taimaka maka wurin kullun kana riƙa kallo, kana ganin wato me yake da suna, wato kana ganin ayoyi na Allah subhanahu wataala, kana yin tuntuntuni a cikin su, kana wato daraja Allah subhanahu wataala ƙarƙashin waɗannan ayoyi masu nuni ko suna shiryatarwa akan wato girman sa. Mun gano wannan ko? Ganin girman Allah da kai gani zai kullum zai ka taimaka ko da yaushe. Kana riƙa yin nazari ko da yaushe. Kana dubawa cikin waɗannan ayoyin Allah subhanahu wataala, Allah ya ce kaza. Wannan kuma ayoyi wanda suke masu shiryatarwa ko nuni zuwa ga girman Allah subhanahu wataala. Wanda suke nuni wa kamalu qudrati, ayoyi da suke nuna wato kamala na wato ƙuduran Allah subhanahu wataala. Wa kamalu mene quwwatihi ko quwwatihi, da cika na kuwa na ƙarfin Allah subhanahu wataala. Duk wannan zai sa ka ga ganin Allah, Allah qadirun ne, Allah qawiyyun ne, duk zaka ga gani. Wa azimu baqashihi, zai sa ka riƙa gane girma na kamun Allah. Allah ya ce inna batasha rabbika lashadid. Za ka gane cewa idan ka in na faɗa ma wannan abu Allah zai kama ni.
Mun gane ko? Wanci kamihi da mene? Da ramuwan gayya irin na Allah. Ba Allah yake cewa fatamtama alaihim ba? An ce kasu yi su ko ranar Asabar, sai su koma sai su tafi ranar Juma'a, sai su tare. Sai su tare. Ba an ce kan mu je ranar Asabar, to ba za mu je ba. Amma ran Juma'a raka an tafi kawai zuwa yamma, sai a je a tsare. Ran Juma'a ba za mu je ba. Sai ranar yaushe? Ranar Alhamis kai ba, ran Asabar ba za mu, sai ranar yaushe? Sai ranar Lahadi. A to me ba mage ba? Yau kenan. Kun fa je kun kai koman ku ranar Juma'a. Asabar ba ku je ba. Kifayen kuwa sun fito ranar Asabar din. Dama sai su sifa sun fada suna jan ku ranar Lahadi. Kaga kenan ai kun sa ma Allah. Da Allah ya zo mene? Allah zai zo dai mene? Ya halaka su. Mutanen ba Annabi Salihu sun Allah ya ce fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa ko ne. Wa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiya. Kaga dabba wannan taguwa ta Allah, soke ta da abin sha, wato me yake suna, kaga wannan naka na Allah, kaga cutar da ita, kaga wato hana mata abin shanta, ina gargaɗin. Fa kazzabuhu, fa sai ƙaryata suka soke ta. Shikenan Allah ya masu tadamdumi, Allah ya dirkake su bi zambihim, da zunubin su wasawa. Yace wala yakhafu. To ba ga intiqamin Allah, duk zaka ga tunani kana tuna abin da Allah yake na faɗin da intiqam wa shadidu iqabihi, da kuma tsanani na uquban Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-umur Allah ya shiga waɗannan al'amura za ta ammala hal abd, dan bawa ya lura da su, ya kula da su, wa ta'ammala aidan al-umur allati ta'muru al-qalba bil mahabba, kuma bayan nan ya kula da wato ya ta'ammuli wato da waɗansu al'amura wanda suke sanya ma zukata, suke rayar da zukata akan san Allah subhanahu wataala. Yusbihu indahu tawazan bayna ar-raja wal khawf, sai kasance yana da daidaito tsakanin ar-raja'u wal khawf, wato abin da ya shafi ƙauna ga rahaman Allah subhanahu wataala ga aljannansa, da kuma tsoron mene? Tsoron wato azaba da wutan Allah subhanahu wataala. Idan yana yin wannan, warragba zai sa shi ya kasance mai kwaɗayi, war rahaba da tsoron wato kwaɗayi zuwa ga aljanna, da tsoro zuwa ga wato wuta. Shi yasa ya kawo, ya kafa hujja da aya na cikin suratul Hijr ko Allah yake cewa nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim ko Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari akan kowaye ne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mana su cewa anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Amma kakka ji ana cewa Allah mai gafara ne mai jin kai, sai kawai ka je ka sa a mashi ka ce ai shi mai gafara ne mai jin kai. To ga ɗayan ayan gaba sai karanta ta. Allah ya ce wa anna azabi huwal azabul alim, ko ai ya ce lalle azaba ta ita ce azaba mai raɗi. Kaga wannan yana nuna mana cewa ne yana ishara ne akan cewa ana bauta ma Allah ba bainal khawfi wal raja. Allah ghafurur rahim ne, ya gafarta, kuma ka sani kuma a wannan lokacin da kuma shi ma Allah kuma mai wato tsananin azaba. To haka kullum za ka bauta ma Allah kana tunanin samun aljannarsa, kuma kana fatan ya raba ka shiga mene, raba ka shiga wuta. Allah ya samu dace. Yace to tajma'u bainal amrayni, a matsayinka na me yake suna wato ɗalibin ilimi, sai ka haɗa tsakanin waɗannan al'amura guda biyu. Na farko mahabbatallahi, mahabbatan lillah ko ta'amur biha qalbu ko qalba. Yace ita wato son Allah, wato soyayya don Allah wanda za ta raya zuciyanka da shi. Kullum ka riƙa samun zuciyanka ta zuwa Allah. Shi wannan in ka yi haka ta su kuka sai ta raka ka zuwa ina? Ila ta'ati, ka rinka ma Allah da'a. Kun gane ko? Kullum idan kana sa zuciyanka tana son Allah, sai ta taimaka maka wurin zuwa wato da'a ga Allah subhanahu wataala. Wa fi'l mardatihi, kuma za ta taimaka maka wurin raka ka zuwa ka kora ka zuwa wato a duk abin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Wa ta'ziman lahu, ganin girman Allah subhanahu wataala, wa ilman bi azamatihi subhanahu wataala, da kuma ilimi da kake da shi na sanin wato girman Allah wanda ya tsarkaka ya buwaya. Yazruka ala alal wuqu'i fi ma'asihi, shi ma zai tsawatar da kai ya hana ka fadawa zuwa ina? Saban Allah subhanahu wataala. Manaha da duk abin tabaraka wataala, da duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana ibadahu, wato bayan sa anhu, wato na aukawa zuwa gare shi. Kaga wato ya kama wasu abubuwa guda biyu ne. In ka raya zuciyanka akan son Allah, To san Allah nan zai kai ka zuwa ga da'a ga Allah. Idan ka raya zuciyanka akan tana ganin girman Allah, girman Allah nan da ka sa ma zuciyanka zai sa duk lokacin da Allah ya ce a bari kawai za ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Al'amru rabi, abu na huɗu hawa yau a ƙarƙashin abu da yake wato kaga ai al'amarin Allah ba wasa ba, Allah ba wasa ba, yasa ya kawo su haku da huɗu. Yace al'amru rabi, kaga al'amari na huɗu, an takuna mukhlisan lahu jalla wa ala, kasance kana mai tsarkake addini ga Allah wanda ya girma ya ɗauka, kana yi don shi ba don kai ba. Mun gane ko? Ko wannan karatun da muke in muna yi don wasu ko don mu ba wasu haushi ko don a ce mu malamai ne, Allah ba zai mu ladan shi. Duk abin da za ka yi na ilimi, ka yi kawai a matsayinka na mai son Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi kuma a matsayin ka yi kana mai tsarkake addini ga Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din. Wa ma umiru illa liya'budu Allah. Ba umurce su ba face su bauta wa Allah ko? Shikenan. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlasi, kaga ikhlasi shine abin da yayi mana wato karanci a duniya yanzu. An fara ana ce kawai ai babban malami ne, shikenan ko an kai ka ba. Ai akwai addu'ar manzo Allah sun ga mana ko? Yace Allahumma la tu'akhidni ma yaquluna. Sai ce ne ba haka ne addu'a ba? Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamuna waj'al li khairan mimma yadhunnun. Amma za ce kai ai babban malami, kai ai baharul ilmi, kaza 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 kaza, sai ya ce Allah kanka kama da abin da suke cewa. Ya Allah ka gafarta mai abin da ban sani wanda nake wanda ban sani ba, idan sabo Allah da sauransu. Mun gane ko? Waj'al li khairan mimma yadhunnun. Ya Allah ka sanya ni in zama mafi alkhairi fiye a wato fiye da abin akan abin da suke wato suke zato a tare da ni. To ai za ka yi wani ibada ko da na neman ilimi ne, kowane iri ne, ka sa Allah a ciki ko ka yi saboda shi ba don Allah. Mutawakkilan alaihi, ya ce kana mai tsarkake addinin, tsarkake wato niyya, kana yi saboda Allah a cikin ibadatin, a cikin bautanka. Mutawakkilan alaihi, kuma kana mai dogaro zuwa ga Allah fi jami'i ahwalika, a dukkan wato halayenka. To haƙiƙa bi zalika maqama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan kai haka ka nuna Allah ne shi kadai, kana yi ba ku ba wanda ya cancanci a yi sai saboda Allah. Wannan addini, wannan ibada ba kana yi don wani ya ce ba kai saboda Allah. Ka tabbatar ka yi haka ne saboda to haƙiƙa don ka tabbatar da bizalika da wannan wato ikhlasi naka, ka tabbatar da maqam, wani matsayi ko daraja da Allah yake da shi, wanda a kullum sai ka faɗa a cikin sallah kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah gare ka muke bauta, Allah gare ka muke neman taimako. Zaka ji ma'anar shi. Ai ma'anarsa ai kai ne kaɗai abin bauta, kai ne kaɗai ya cancanta a nemi taimako a wurin. Wa tastadir bi qalbika annaka innama taqumu bima amara. Kuma ko da yaushe ka riƙa halartowa da zuciyanka cewa kai kana tsayuwa ne akan duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da ayi. Imtithalan li amrihi, kana mai misaltuwa da wato umarnin Allah. Wa tatruku ma naha anhu, kana mai barin duk abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Imtithalan, kana mai koyi wato mai misaltuwa ga linahayi ga abin da Allah subhanahu wataala ya hana, ya ce kar a yi ba. Fa innaka bidhalika, kaga kai da haka in kai haka, in wannan abu ya tabbata a gare ka, tajidu lil ibadati ta'aman. Wallahi a cikin bautan Allah zaka ji wato daɗi. Allah ba ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqa ta'amal iman. Ko wane? Man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne nabiyyan. Yace ya ɗanɗana zaƙin imani. Wanda ya yarda da Allah shine ne Ubangiji, ya yarda cewa musulunci shine ne addini, ko ya yarda cewa annabi Muhammad ne manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Anan abin da yake cewa duk idan ka tabbatar kai na addini tare da ikhlasi, a ƙarshe abin da zai faru za ka riƙa jin kawai daɗin bauta. Sai ka ji kawai ba ka yin bauta da kasala. Daɗin da za ka ji na bauta ma Allah, la tudrikuhu ma al-ghafla, wala ba za ka same shi, ba za ka riske shi ba idan kana tare da gafala ko rafkana. Wa tajidu fil umuri aunan, kuma duk a cikin al'amuranka za ka riƙa samun taimakekeniya, Allah zai taimake ka. Mun gano nan ko?
Minhu, daga wurin Allah. La yahsul laka ma al-i'timadi ala nafsik, wanda taimakon da wa za ka same shi in ka dogara da karan kanka, kana ganin kai kadai ne za ka iya biyan wato kanka, wato me yake suna, wato buƙata.